Maulidi na Imam Jafar As-Sadiq alaihi salatu wassalam, wanda Imam Jafar As-Sadiq imami ne ɗaya daga cikin imamai na shari'a gidan manzon rahama sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam na shida, wanda yake ɗaya daga cikin ‘ya'ya kuma na Imam Ali Zain al-Abidin, wanda Imam Ali Zain al-Abidin ɗaya ne a wajen Imam al-Hussein alaihi salatu wassalam, wanda kuma Imam al-Hussein ɗaya ne a wajen Amir al-Mu'minina Ali ibn Abi Talib, kuma wanda ya zama cewa shine cikin shugaban muminai a wannan addini na musulunci. Imam Jafar ya zama cewa a cikin wannan wata na Rabiul Awwal ya zama cewa ranar da aka haifi manzon rahama sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam, bisa mashahuriyar ainihin wato ruwaya da ta zo ta cewa an haifi manzon Allah sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam ranar 17 ga wata, ba 12 ba. To amma bisa dai yanayi da kuma ainihin wato tafiya da ake da shi domin gudanarwa, ya zama cewa zuwa 12 ga wata har zuwa ranar 17 ga wata suka zama makonnin ainihin wato ranar rayar da ainihin wato al'umma daga ainihin bayyanar musu da wannan haske guda biyu, manzon rahama sallallahu ta'ala wa alaihi wasallam da Imam Jafar Sadiq alaihi salatu wassalam. To wannan haɗuwa ta mu mun haɗa ta ne domin yin maulidi na Imam Jafar Sadiq, saboda ba don komi ba wannan yanki namu wanda ya haɗa Hadeja, Gumel da kuma Jahun, ya zama cewa Malam Ibrahim Yakubu El-Zakzaky hafizahullah, jagoran wannan gwagwarmaya ta musulunci a wannan nahiya, a cikin wannan aiki namu na harsanci ya zama cewa ya ayyana mana sunan wannan yanki namu na da sunan Imam Jafar Sadiq. Da haka wannan shine dalilin da ya sanya mu kuma, saboda mahimmancin da ke da akwai ta fuskacin cewa daidai yake da ranaku ne na rayar da zukata na al'umma ta fuskacin maulidi da ake ta yi na manzon rahama sallallahu ta'ala wa alaihi wasallam, mu ma muka ayyana da cewa ya kamata mu bayyanar da al'umma cewa bayan ni'imar da Allah da ya yi da hasken da ya bayyana wa ita wannan al'umma, to akwai ƙarin wata ni'ima da baiwa da Allah ta'ala ya yi wa ita wannan al'umma, shine na cewa samun Imam Jafar, ɗaya daga cikin jikoki na manzon Allah sallallahu ta'ala wa sallam a wannan duniya tamu, waɗanda suka zama cewa shirya. To don haka wanda ya zama cewa duk bayan kowace shekara muna zagayawa zuwa yankuna daban-daban, garuruwa daban-daban domin gabatar da wannan taro ne. Wanda wannan taro namu yana daga cikin karo na takwas ko shekara ta takwas da muke gabatarwa, wanda tun kafin waƙi'a da ta faru a garin Zaria to ya zama cewa muka fara gabatar da wannan taro ne, wanda kuma su wannan yana ƙarƙashin kulawar Harisawa na wannan yanki, domin ya zama cewa mun sanar da al'umma kuma mun ƙara ainihin wato nuna godiyarmu ga Allah ta'ala akan wani babban ni'ima da Allah ta'ala ya yi mana. To da haka wannan shine babban makasudin haɗuwarmu da kuma tsayawarmu a wannan gari na garin Kafin Hausa, wanda kuma muke fatan Allah subhanahu wataala ya zama cewa ya taimaka mana, ya mana jagoranci, ya kuma tabbatar da mu ƙarƙashin jagorancin maulanmu Malam Ibrahim Yakubu Zakzaky a Hafizahullah. Duk da yake wannan taro namu akwai abubuwa daban-daban da yake haɗawa. Daga ciki akwai ɓangaren abin da ya shafi athletics, ma'ana motsa jiki da wasanni ba ainihin wato motsa jiki ta fuskoki daban-daban. Sannan akwai abin da ya shafi ɓangaren musabaka ta karatun Alkur'ani da ainihin karatun hadisai na manzon rahama sallallahu ta'ala wa alihi wasallam.
Sannan kuma da ainihin wato karance-karance daban-daban wanda aka haɗa musabakoki a kai. Bayan wannan ma kuma akwai gasa ta rubutu wadda ta haɗa akan abin da ya shafi munasaba ta wannan bawan Allah, wannan imami, Imam Jafar Sadiq alaihi salatu wassalam. Bayan wannan ba kawai mun so ne, bayan wannan kuma akwai abubuwa daban-daban wanda wannan taro namu ya haɗa wanda yake gudanarwa. To amma saboda yanayi da muka samu kai a ciki tun bayan waƙiya, ya zama cewa wasu abubuwan da muke gabatarwa a shekarun baya ba sa samun yiwuwa, sai ya zama cewa 'yan abubuwa kaɗan wanda na san cewa muna gabatar da wasan ƙwallon kafa, wanda a jiya mun buga wasan ƙwallon kafa na zumunta tsakaninmu da wani club a nan garin, duk da na dan manta sunan garin, a sunan club din a wannan gari din, wanda aka buga Abdullawa, tare da su muka aka buga ƙwallo wanda kuma aka yi na zumunta domin wannan rana ta munasaba. Sannan bayan wannan kuma a jiya da daddare an yi musabaka ta karatun Qur'ani, an yi musabaka akan fikihu, annan kuma an gabatar da takarda akan tarihin wane ne Imam Jafar Sadiq alaihi salatu wassalam. Sannan kuma a yanzu wannan taro namu shine wanda yake bayyana mana wanda za mu gabatar da fareti, sannan kuma a tunatar da mu akan wane ne Imam Jafar As-Sadiq. Insha Allah wannan shine babban abubuwan da muke gudanarwa, kuma muna fatan a Allah subhanahu wataala ya kara ba mu ƙarfafa mu, ya kara ba mu nasara, ya mana jagoranci cikin wannan al'amari insha Allah.